Yayin da Ramadan ya shigo jihar Zamfara kenan, a wato filin wannan wasa a nan ne gashi nan shi da masoya, inda masoya suka lulluɓe shi a wannan lokaci. Na san za ku sha mamakin yanda masoya suka lulluɓe Ramadan a jihar Zamfara. Wato Ramadan yaro ne mai farin jini kamar yadda kuke gani. Na san abin zai ba ku mamaki.
Wallahi yanzu ba mai gidan garin damben Najeriya. Ramadan, amma shi a Ramadan ko? Shi a Ramadan ko? Shi a Ramadan. Wallahi tun da buge shi, gurin bere uku ya ƙara buge kowa ba. Ko yanzu wanda shi ya ci.
Sorry. Sorry.
To jama'a, ga shi Ramadan. Ramadan da kuka ji. Ramadan Garba Ramadan. Wannan shi ne Ramadan. Da Allah jama'a ku jara ba da Allah.
Zuwa Ramadan Garba.
Ya haka.
Wannan jama'a, wannan jama'a.
Da Allah ku ba mu Da Allah.
Gaba ɗaya.
Da Allah ku ba mu da Allah jama'a ka ce
Zuwa Ramadan Garba.
Kai, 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 da Allah kowa ya fita. Da Allah kowa kai, ku fita, kai, fita ka ce. Lura ubaka. Da Allah kai ku fita. Da Allah ku fita. Eh, wannan, da Allah ku yi haƙuri ku fita.
To masu kallon mu dai muna cikin wannan gari na
Na Zamfara. Nan da ke kallo gama a cikin garin Zamfara kuma inda Ramadan ya shigo fili, wato ya samu tarba daga jama'ar jihar Zamfara a wannan lokaci. Ga shi shugaban samari ke gani.
Eh, ga su nan.
Jama'a, da Allah ku buɗe hili, za mu ci gaba da wasa. Za a ɗauko sauran su zo da Allah, kayan su zo da Allah ku buɗe hili. Za a ci gaba da wasan da an ka isko muna yi. Wa'anda annan ku hita. Ku tashi, wanda kai ku tashi. Ku tashi, ku tashi, ku tashi, kai ku tashi wurin nan. Duk wanda bai da kujera.
Maganin maza kai da gayya tsoron ka suka uba sani. A daji ga ka daga kare da ga tsoron ka suka uba sani. Mai baƙin nuhi kai da gayya a yaga ka daga uba sani. A gabe ɗan hikima uga, gabe ɗan hikima uba sani. Maganin marasa kunya ai tsoron ka suka uba sani. Maganin marasa kunya ai tsoron ka suka uba sani. Allah da ku bari uba tsoron ka suka uba sani. Sai godiya Alhaji Fara. Sai godiya Alhaji Fara. Daji ga ka daga uba sani.
Sai ko wannan na jina ne gaishe da daji mu ne ka ganin kaddara mu kai gaban mu mu fara. Kaga ɗayan nan mu da kaddara
Mate su dan ni kullum sai na biɗe ta kwana aure sai ko in kaddara tana jini in kwata mahaukata na abu ana ba daɗi tashi in ya ƙwace sai wa da kane sai ko baran da jina gani da shaida. Ha ko kai ko kai na ce ma ni an dalala an dalla ɗau. Kai sai ku saurara da.
Ɗan liti, yaran na nan duka. Da Allah duk wanda a cikin hilin ga ya fita abu.
Daraja sarkin samari ɗazumi biki za mu zo ɗaya bayan ɗaya. Duk da ba a yi damba ba, za mu kirawo mutane waɗanda suke ra'ayin damben gargajiya ɗaya ba ɗaya ba, za su fito don su gaida jama'a kafin su koma gida. Yau kuma daga nan sarki zai yi jawabi. Muna kiran Alƙalin Bello, sarkin dambe na Gumi Jarange, da Allah ta masa. Sarkin dambe Ali, sarki kenan. Sarkin dambe Alƙalin Bello daga Jamus ya ce yana gaisuwa, ya zo wurin taya murna na mai girma mai dare sarkin samarin Zamfara. Sannan na biyu za mu kirawo ɗan tashe ɗan zamani Ramadan Garba Ramadan. Shi ma ga shi nan ya zo. Sannan yawa yana gaisuwa. Sannan kuma za mu kirawo cikin Gurmaɗa babban jaruminsu a yanzu, maganin Zamfarawa. Maganin Zamfarawa. Sannan kaga ya kashe ko? Kaga ya kashe ko? Kaga ya kashe ko? Ka gani ba, daga maganar maganin Zamfarawa duk sun kashe abin da suke so. Sun kashe maganin Zamfarawa, maganin sarkin dambe ɗan Zamfara shine Yahaya Tarasa. Yahaya kenan. Shine Yahaya. Da Allah Zamfarawa a tafa maganin ku da Allah.
Koma daga can yaya.
Sannan kuma sannan za mu taɓa tsohon gari, ka ci jiya ka ci yau, shine Bahagon Shagon 'yan sanda.
To ga dai yayan Tarasa nan.
Da Allah tafa bakin Bahago. A tafa bakin Bahago. Bahagon Shagon 'yan sanda shi ma ga cikin Gusau yanzu. Sannan sai mu taɓa, sai mu tafi wuri kuma yaro mai zamani shine ɗan Messi. Ko ya tafi wuri ne? Eh? To sannan kuma ga yaro mai zafi, zafi, zafi tun kana ƙarami, kaddara autar ɗan banza, ba ni sai da kai, ba ni ba ni a ranka, a tafa mai da Allah.
Ina tashi.
Kaga wannan ba ɗan jihar Kaduna ne, ya ce yau fa da yau Allah ya kiyaye da Zamfarawa sun sha kashi. Ta wallahi da Zamfarawa sun bari giya ba hada tsohon ɗan dambe. Sannan kuma ga yaro ɗan jihar Kano, jihar Kano ta Jigawa, shine Sha'aban, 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 ku daga dala ta fa Sha'aban.
Ɗan yi matsa can.
Yawa, sannan kuma za mu je kuma yaro mai zamani a arewa, ka bugi kowa, maganin Mai Takwasara, maganin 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 shine Alasan, garkuwar Bahagon 'yan sanda Alasan. Da Allah ta fa Alasan, a tafa Alasan da Allah, a tafa Alasan. Sannan kuma za mu je kaga sun buɗa ko da Allah a gyara mana,
Ina tashi. Ina tashi.
a gyara mana, a gyara mana. Sannan bari mu tafi ga zamani. Idan aka ce zamani, Zamani zamani daga ɓangaren
Saboda mun sarki na kare mu.
Bahagon Ali Kawoji. Da Allah ta fa Bahagon Ali Kawoji. Kula uban nan kai. An ce fa Zamfara fa garin Jamus ne. Aka ce Zamfara garin Jamus ne, amma fa yau da mun yi maganin Jamawa. Wallahi yau da mun yi maganin Jamawa. Wallahi. Ta. Sannan kuma yaro mai zamani, yaro mai zamani, Bahagon Yahaya, Bahagon Yahaya Tarasa, da Allah ta ba masa. A tafa ya hayya, a tafa ya hayya. To, sannan kuma muna nan muna kiran kuma ɗan Messi. Wani uban nan kai maganin garkuwar cindo. Subhanallahi, a tafa ɗan Messi. A tafa wa ɗan Messi. To, sauran suna nan ko ba sa nan?
Tashi.
Eh, to, sannan kuma za mu kirawo Tashe, iya Tashe Jigawa, garkuwar Dutse, Tashe ko baya nan ne? To, sannan za mu kirawo ɗan Haɗeja, yaro mai ɗaukar nauyi. Eh, garkuwar Ibola, garkuwar Ibola. Yawa, sannan
Shagon Habu. Shagon Habu. Aljan Ali yana nan.
Sannan za mu kirawo ɗaya shine Shagon Abucin Gan, gajeren maganin dogaye. Bakune ne kuma gajeren maganin dogaye. Yaro mai naci, ko ta wurin naci ne, duk suna kan hanya ko? To za mu kirawo nan, za mu kirawo tsohon ɗan dambe wanda ya ci jiya ya ci yau, kuma gwani a Zamfara, ko ba ka so ko kana so, shi ne 'Yar Balala. Wani bai san 'Yar Balala ba, gaskiya ban san 'Yar Balala. Yawa, tafa, shi ma ya zo wurin biki. Eh, auta ada ai ban gashi ba, shi ma na can wurin yawo ko? Eh, wallahi. To, za mu kirawo makaɗin dambe Labaran ɗan Gwamba, shi ma ya zo biki. Wai ina Labaran? A tafa Labaran, a tafa ɗan Labaran. Ina shafa kiɗa ɗan Bube?
A shafa kiɗa.
Yana can baya, duk suna can baya, suna can baya tsaye. Da haka za mu ba wa sarki, ɗan jarida da Allah a gyara, kuɗin gyara mana nan, za mu ba wa sarki.
Uku da 'yan dambe ɗaya bayan ɗaya suka hada da Kura Mada da Kudawan dambe da Arewatawan dambe.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu tasliman kasira.
Ɗan Alamin, hannunka yana shiga.
To da Allah dan yi min shifting kaɗan.
‘Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka gani, kowa ya ga 'yan dambe na Najeriya waɗanda ana ganin su kowace ƙasa ta duniya. Kuma su ne waɗanda duniya ka ji da su, waɗanda an ka ɗauke ma inshora da komi a Najeriya. Yau sun zo jihar Zamfara don su taya ni murna zan aurar da ɗiyata matsayina na ubangidansu. Kuma alhamdulillahi, gaban idanun kowa kun gan su ɗaya bayan ɗaya da 'yan jaridu ga sunan ne, irin su Musbahu Kano YouTube, irin su Al'amin, irin su Amash da kuma Aliyu Muhammad da sauransu, duk ga sunan. Su ne 'yan jaridun da ka aza duk damben da za a yi duniya ta gani. Wa'annan mutane ba sun zo don su zauna Zamfara su ci gaba da dambe ba. Sun zo Zamfara ne don su yi dambe na kwana 2 su taya ni murna zan aurar da ɗiyata, matsayina na ubangidansu. To alhamdulillahi, wani dalili na siyasa ya sa an aiko ko kuma an yi talla, an yi sanarwa cewa ba a yadda a yi wannan dambe ba. Mu masu son masu bin doka da oda ne, kuma mu muna buƙatar zaman lahiyar jihar Zamfara.
Wannan haka yake.
Yadda sun ka faɗi ga duniya, sun ka ce maganar biki da za a yi na dambe an dakatar. Wallahi tallahi, in na kashe naira miliyan 100 yau, burina ya cika, domin waɗanda na gayyato sun zo Zamfara.
Wannan haka yake.
Duk wanda an ka ce mai je Zamfara, ga halin da ake ciki yanzu zai ji kamar an ce mai ya tai lahira. Amma duk da haka sun ka wanke ke ƙawahunsu, ƙwansu da kwarkwatarsu ƙarƙashin jagorancin ɗan Liti, shugaban gidajen damben Najeriya wanda adda jami'a, ya ɗebo su ya zo da suwa domin a taya ni murna.
Na gode kuma na gode maku, kuma Allah shi ba zumunci. Sannan wannan dambe da an ka aza na mota da mashin, idan ma ba a yi shi Zamfara ba, za mu yi shi jami'a.
Afa.
'Yan dambe, ku yi haƙuri. Don Allah ina ba da haƙuri, mu 'yan Zamfara ne. Kuma shugabannin Zamfara su sun ka bayar da sanarwar cewa ba su yarda a yi ba. Kuma mu muna biyayya. Muna biyayya akan abun da duk an ka ce, kuma muna bi. Saboda mi mu mun gadi biyayya, mun taso gidan biyayya, shi yasa Allah ya kai mu inda muke. Idan sun yi abun da sun ka yi don manuwa ta siyasa, mun ba su da Allah, Allah ka isa muna ga duk abun da mun ka kashe, Allah ka isa muna gare su. Idan ko sun yi shi da manuwa da mai kyau, to kuma Allah ya sani, Allah sa haka ya zama alkhairi gare mu. Wa'anda duk sun ka zo kallon dambe, ina son in tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin SSG na kwada sun hana a yi damben biki na kwana 2. Saboda haka babu damuwa, mun gamsu kuma mun yadda kuma muna biyayya. SSG, muna roƙon Allah shi gwada muna ran da za ku gama mulkin ku lafiya. Dama duk abin da an ka fara sai ya kai ƙarshe. Ko menene an ka fara sai ya kai ƙarshe. Gaban idanunmu da mu an kai Yarima ya shekara 8 ya gama. Mamu da ya zo ya shekara 4 ya gama. Abdulaziz Yari ya shekara 8 ya gama. Matawalle ya shekara 4 ya tafi yana minista. Yau Dauda shi a gwamna, don haka kuna da dama ku yi abin da kuka sani, mu kuma za mu ci gaba da biyayya kamar yadda aka koya mana biyayya. Ina godiya ga 'yan jarida, ina godiya gare ka ɗan Liti da sauran 'yan dambe da duk waɗanda sun ka zo akan wannan mu'amala. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma in Allah da 'yan damben ga za su kama hanya, za su wuce Abuja, ana can ana biɗar su da kuɗi su je su buga dambe. Muna musu fata alkhairi, Allah shi kai su lahiya, mu kuma Allah shi ba mu hankulin jure adawa daga nan har inda za mu ga ƙarshen abin da Allah ya yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zazu. Eh, malaya ne?